Barka da yamma baba.
Barka ka dai. Amma ina so in sani me ya kawo ka? Abin da yake kawo ka ya riga ya raba. To meye dalilin da zai kasance cewa kuma ka zo gidana? Don haka ka wuce abinka.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ma abin da ya faru ba da san raina ba ne. Raina ne ya ɓaci.
Haƙuri. Ai ni dama na haƙura. Ai mahaƙurci ne. Amma ina so in tabbatar maka da cewa ɓacin rai baka fara samuwa da shi ba. Baka fara saduwa da ɓacin rai ba. Tunda dai har Allah ya sa kana raye a cikin ƙasar nan. Kana raye, kana yau a doron ƙasa. To baka fara ɓacin rai ba. Waye kai? Ɗan Adam? Ɗan Adam? Ba mahusumi ba, kawai baka ce ranka ba zai ɓaci ba? Me dalilin da Allah ya sa ya ce mi haƙuri? Ba za ka iya haƙuri ba. Kuma aure na tabbatar da cewa za ka sake yin aure. To magana ɓacin rai ba ta zo ba. Don haka ni abin da nake so da kai shine kar ka sake takowa na, ka tashi kai tafiyanka.
Dama baba, Khalifa ne yake ta kuka tun da ya tashi. Gashi na a cikin mota, shine na ɗauko shi yanzu nan.
Kai! Ka kalle ni nan a ido, ido na car yake, na san komai. Duk wata hanyar lalacewa na santa. Ta haka kuma ka biyo? To je ta kukan sama. Ita ma tun da ka sako ta tana nan tana ta kuka yanzu. Dan haka je ka san yadda za ka yi da ɗanka malam. Kana ɓata lokaci. Ka tashi ka tafi ka bar min gida. Ka tashi mana! Ko ba za ka tashi ba ne?
A barka lafiya.
Kuma ina so in gaya maka. Kar in sake ganin ƙafarka a nan, domin abin da ya haɗa ya raba. Kuma ina tabbatar maka da cewa ka ƙyale zumuncin da muke da shi ya ci gaba. Amma zuwan ka nan shi zai tarwatsa shi. Kuma wallahi ina gaya maka, kai ranka ya ɓaci, idan ni nawa ran ya ɓaci, idan ni nawa ran ya ɓaci, ina tabbatar maka da cewa sai na gaba ke ɗaya ba kai ba, duk gidanku sai ransa ya ɓaci. Don haka wannan na farko na ƙarshe, kana tafa da kai wani simi-simi kan mutumin kirki. Ka wuce.
Kai dalla kai wa mutane shiru ko? Zan make ka a wurin nan wallahi.
Ai kullum ina gaya maka ya kamata ka rage fushi. Ba baki ne maka ba. Babu wacce za ta jure irin halinka idan ba Aisha ba. Amma samun mace kamar Aisha gaskiya za ka daɗe.
Haka ne umma. A yi haƙuri, wallahi ni ma ba a san raina ba ne, ɓacin rai ne ya janyo haka.
Ai shi kenan. Riƙon Halifa a wajena ni ba damuwa ba ne. Amma ya kamata ka gyara halinka.
Khalifa, za ka ci gaba da zama da mama ko?
Ja'iri, sai ka zauna.
Matata ce sirrina, ya haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Ah, matata
Bilal, ya zama wajibi ka fawwala wa Allah wannan halin da ka tsinci kanka a kai. Ka sani cewa aure tsakaninka da Aisha fa ya ƙare, ba wani ɓoye-ɓoye. Bilal, da kallonka tunda abin nan ya faru tsakaninka da matarka baka ci komai ba, baka sa kuruwa a bakinka ba, ba daidai ba ne.
Abba, wallahi ni ko yawan ma bana ji. Jiya war haka ina tare da matata da ɗana cikin farin ciki, amma yau komai ya ƙare.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ka ga abin da nake gaya ma ko? Dole ka kwantar da hankalinka. Ka daina sake sa kanka cikin wata damuwa bayan wadda kake ciki. Asasa wa kanka wata masifa za ka yi ta banza da wofi. Ka yi haƙuri.
A batun jiya, tun da safe nake kiran wayanta, ta ki da ɗauka. Tun safe. Ƙarshe ma da na dame ta da kiran ma sai ta saka ni a block list.
Dan Allah taimaka ka kira min ita, ko in ta ga numban ka za ta iya ɗauka.
Ni zan kira ta? To in kira ta ka ce mata me? Me zaka gaya mata? Me zaka gaya mata?
Muryar ta nake so na ji Abba, ba komai ba. Please.
Bilal, ya kamata ka zauna kai facing reality tsakaninka da Aisha. Ya ƙare gaba ɗaya, ba wani aure tsakaninka da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ta ce sirrina, ya haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Mata ta sirrina, ki yi haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Ni na yi laifin abin da na yi bai kyau ba, da na sani nake da ku ban yo ba. Sharrin zuciya ta jani ba wai ba, gidan saya mini kan rashin ki ban so ba, ba bike rayuwa ta ba ta kai ba.
Yallaɓai, baka ba da kuɗin ba kuma, na ga ka tashi.
Okay, sorry. Wallahi mantawa ne.
Ok, ba komai. To bari in kawo ma canji.
Bashi kawai.
Laifin da na yi ki Dan Allah ki yi haƙuri. Mata ta sirrina, ki yi haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Mata ta sirrina, ki yi haƙuri, laifin da
Rukayya! Wayannan mutanen sun ce ki kawo musu abinci tun ɗazu suna ta zama da Allah.
Hello Aisha. Dan girman Allah kar ki kashe min waya. Dan Allah Aisha, ki tsaya ki saurare ni.
Wai in tambaye ka Bilal, me kake nema a wajena? Ni fa babu komai fa tsakanina da kai, me kuma zaka gaya min yanzu in ji?
Eh, na sani Aisha, amma roƙon da nake dan Allah, ki bar ni in ganki ko da so ɗaya ne. Wallahi Aisha ina cikin damuwa. Rayuwa gabaki ɗaya rayuwa ta juya min baya.
Ni kana tunanin ina cikin farin ciki? Ka raba ni da ɗana? Ka raba ni da ɗakina? Ka raba ni da gidan aurena? Sannan yanzu me ma zaka gaya min ƙara ji yanzu? Me zaka faɗa min Bilal?
Aisha, na ji, ki yi haƙuri, amma ki daure ki riƙa ɗaga wayata. Dan jin muryarki kaɗai wallahi zai iya samun kwanciyar hankali.
Bilal, kada ka zama wani zutacce mana ko mara hankali. Babu komai fa tsakanina da kai. Don haka don Allah ka rabu da ni.
Aisha.
Mata ta Sirrina, ya haƙuri, laifin da na yi ki yafe.
Aisha.
Mata ta sirrina, ki yi haƙuri, laifin da na yi ki Abinda na yi bai kyau ba, da na sani nake da ku ban yau ba. Sharrin zuciya ta jani ba wai ba, idan saya mini kai rashin ki ban so ba, ba bike rayuwa ta ba ta kai ba, in za ki tuna da ke nake kwana tashi. Matata, matata.
Jin muryarta kaɗai yana saka ni cikin nutsuwa. Wallahi Abba, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Aisha ba.
Bilal, wannan lamarin naka kullum yana sake bani mamaki. Yau watan ka 4 rabanka da zama da Aisha a matsayin mata, ka sake ta, ka san adadin sakin da kai mata, ba aure tsakaninka da ita anymore. Me kuma kake tarawa da kanka hankali ne?
Na kasa mancewa da Aisha, kuma ba zan taɓa iya mantawa da ita ba wallahi.
Dole ka manta da Aisha. Babu aure tsakaninka da Aisha anymore. Aisha ba za ta sake dawowa matarka ba sai ta auri wani, sai wanda ta aura ya sake ta, sannan za ka iya aurenta. Abinda shari'a ta tanadar ma yanzu za ka iya auren wasu matan har huɗu, amma ba Aisha ba.
Idan ta aure ta fito daga gidan wani, za ta yi dawowa gidana.
Ban gane ba, ba na son rainin wayo. Ya za ka ce min baka sani ba?
Abin bai zo min ƙwaƙwalwata ba sai yanzu.
Yanzu ya zo ma ai.
Ina zuwa, zan kira ka. Za mu yi magana.
Aisha, ga na bayan gidanku, dan Allah dan Annabi ko wata muhimmiyar magana ce za mu yi akan makomar yaron mu Khalifa, ki fito yanzu dan Allah na kanki.
Na shiga uku. Me ya samu Halifa?
A'a, je ki ƙarasa cikin mota.
A'a, ba sai na shiga ba. Me ya faru? Me ya samu Halifa? Ina yake?
Babu abin da ya same shi. Na yi haka ne kawai don in samu attention ɗinki.
Kana nufin ka ce min ƙarya kake, Bilal? Me yasa haka?
Look, Aisha, ni da ke na tabbatar da cewa muna ƙaunar junanmu. Mun aikata kuskure da ni da ke, duk da na san cewa kuskure na ya fi girma. Amma hakan ba zai hana mu tsaya, mu duba, mu biyo, mu nemo hanyar da za mu ci gaba da rayuwa da ke, ba wai a'a mu wofantar da abun ba.
Me yasa baka iya gane ƙaramin abu ne wai Bilal, saboda Allah da Annabi? Mun riga mun rabu da kai fa. Ba za kuma mu dawo ba har abada.
Aisha, ni na nemo hanyar da za mu iya dawowa mu ci gaba da rayuwa tare da ke.
To taya?
Auren kisan wuta zaki.
Amma dai ka san haram ne ko?
Look, Aisha, muna cikin masifa daga ni har ke har ɗanmu. Khalifa ya daina cin abinci, bai samun bacci, ya ƙi sabawa da Umma. Ba shi da aiki kullum, sai dai idan na je gidan ya yi ta min kuka yana ce in kai shi wajen mamansa. Don haka ya kamata ni da ke mu tsaya mu duba, ko ba dan alaƙar da ke tsakanin ba, ko dan ɗanmu da za mu saita masa rayuwarsa. Ya kamata mu dawo mu nemi solution domin mu dawo mu ci gaba da zama. Yarda ki kawai nake nema. Idan kin amince, ni na san hanyar da zan bi in je in shirya wannan al'amarin ya yiwu.
Matata ce sirrina, ki yi haƙuri, laifin da na yi ki yafe.
Kin amince? Na gode, Aisha.
Ah, matata sirrina, ki yi haƙuri,
What? Are you serious?
ki yafe. Ni na yi laifin.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani. Ba ni da wata hanya da ta wuce wannan hanyar da nake so in bi. Don haka don Allah, don Allah ka taimaka min.
No. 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 Look, wani abun ba zai yiwu ba ne. Kaga, ya kamata ka kwantar da hankalinka. Ka gane cewa idan har Allah ya ƙadarta cewa Aisha za sake dawowa matarka.
Dakata da Allah. Da Allah dakata. Dakata.
Kar ka ce za ka gaya min wata magana, kuma kar ka ce za ka yi ƙoƙarin wai ka ce za ka yi min wani wa'azi. Wannan shine burina. Period.
To yanzu kai shi kenan ina abokinka ba zan gaya ma gaskiya ba, in ban gaya ma ba wa zai gaya ma gaskiya? Ha?
Wannan ne shine abin da nake buƙata a wurinka. Ka yadda ka aura Aisha bayan wata ɗaya ka sake ta. Wannan shine abin da nake so. Idan za ka yi ka yi, in kuma ba za ka iya ba shikenan.
Okay. Zan yi. Zan aure ta.
Abba kenan. Amma a gaskiya na yi mamakin jin wannan magana ta fito a bakinka. Anya ku ba wani abu ne a ƙasa ba?
Kamar ya baba?
Eh mana. Anya ba wani abu kuka shirya ba ko kuka ƙulla da kai da abokinka Bilal? Kada sai abu ya zo daga ƙarshe kuma ya kasance baki kuka haɗa. Tunda abokinka ne.
Ai baba ba haka ba ne. Tun lokacin da abokina, ɗan uwana kuma aminina Bilal ya saki Aisha, na ji ina ƙaunarta a cikin raina saboda na gamsu da irin tarbiyyarta da hankalinta. Kuma baba hakan ne ya sa na zo ƙafa da ƙafa don in sanar muku kuma in nemi izininku.
Gaskiya ne. Na yarda da magana da ka faɗa. Amma ina so kai min alƙawari cewa babu yaudara a cikin wannan al'amari.
A insha Allahu baba ba za ka same ni da yaudara ba. Zan riƙe Aisha a matsayin matata kuma duk nauyin da addini ya ɗora mun a kai insha Allahu zan riƙe.
To shikenan. Na ji duk abin da ka faɗa. Ka je zan neme ka in Allah ya yarda.
To, na gode baba.
Madalla.
Na gode baba. Allah ya saka.
To ka gaida gida.
To za su je. Na gode.
Yawwa.
Yanzu kin saurari abin da wannan yaron ya faɗa.
Duk na ji.
Amma me shawararki?
A gaskiya har ga Allah yaron nan gani nake bai zo da yaudara ba. Na yaba hankalinsa kuma ba zai yi ƙarya ba da gaske. Ba dan komai ba, kaga shi fa da bakinsa fa ya taso ya zo nan kafa da kafa ya zo ya same shi yake gaya maka. Ni gani nake lamarinsa akwai gaskiya a cikinsa.
To yayi kyau. Amma abin da nake so da ke shine ki tabbata ku je ku yi magana baki da baki da ke da Aisha. Abin da duk ta yanke a zo a gaya mu. Amma idan har ta yarda da wannan magana aure, to mu zo mu sa ranar ɗaurin aure shi kenan, domin a gaskiya ba na son zamanta ana tare da mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya kamata a ce ta tafi.
To zan ko gaya mata, zan ma za mu yi magana da ita Allah ya yarda.
Ya yi kyau. Na gode.
To kana ganin ko zai yarda?
Ni a ganina zai iya amincewa. Kawai abin da ya dace mu yi mu ƙara addu'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu.
To Allah ya sa.
Amin ya rabbi.
Gaskiya Abba babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode. Ka gama min komai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya bani ikon nima saka maka da mafi kyawun alkhairi.
Amin ya rabbi. Ba abin da ba zan iya maka ba a matsayinka na abokina, taimakawa kai ne.
Haka ne. To sai dai ban sani ba nawa kake da buƙata. Ina nufin na hidiman biki da za ka yi, sai ka faɗa min sai in maka transfer yanzu yanzun nan.
Kuɗi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ba abin da ba zan iya yi wa aboki ba don ya kuɓuta ko in taimake shi. Ban yi maka dan ka ban wani abu ba. Hasali ma ina jin kwana 3, 4 da suka wuce na tura manya an je an gama duk magana da ta shafi aure.
An je an yi magana amma baka sanar da ni ba?
Ai ba haka ba ne ai. Kai ne fa ka ban wuƙa da nama ka ce in je na yi komai ba komai. Kuma yanzu idan na ce zan na ƙoƙarin duk yadda nake ciki in sanar da kai, ai sai a zargi wani abu.
Gaskiya ne haka ne. To sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
Me ba?
Aisha ba ta ɗaukan wayata ko zan kira ta so nawa ne. Text ɗin ma idan na yi mata sai ta ga dama take replying ɗina.
Haƙuri za ka ƙara. Abin nan ya zo ƙarshe. Komai zai wuce insha Allahu. Kawai ka ƙara haƙuri.
Abba na kwana biyu ban ji muryarta ba ne shi yasa na damu. Amma ka min taimako guda ɗaya. Da Allah ka kira min ita yanzu in yi magana da ita.
Amma abin da kake so in dafa maka kawai. Shi ne ko?
Shi ne.
Ko ya kira Allah ka ɗauka ka raba da shi.
Kin ga yana sa kira? Bar na ansa mu je. Assalamu alaikum Bilal. Ya aka yi? Kana ƙofar gida? Sweetheart, ban san ki da wannan halin ba. You should calm down.
A nan gidan mamanka take. Je ka same ta ko?
Waye ka mun ka yaro na? Eh?
Daddy na.
Abbanka? Lallai kam. Me kake so? Me kake so in kawo maka? Amin alaikum assalam.
Kai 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 Khalifa. Eh, to zo zo. Khalifa. Babban bako ne da ni yau. Give me five. Mu gaisa mana, mu gaisa. Eh! Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Tso mana, tso, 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 tso Halifa na, tso Halifa na.
Wai ka san rainin hankalin da mutumin nan yake mun? Wai wannan yaron fa ya aiko yake cewa wai in koma gida mu je mu ci gaba da cin abinci.
To.
Kaga kuma ta inda ya bullo min kenan yanzu.
Khalifa, ka gaya wa babanka nan ma gidanku ne ba ga mamaka ba? Gani kuma ni ma babanka ne? Saboda ka gaya masa ya ɗebo ma kayanka gaba ɗaya ka zo ka zauna da mu kaji. Sannan kai ka makaranta kullum. Yanzu ma ka san me za a yi? Ina da chocolate da biscuit da na ajiye maka. Da me kuma kake so? A'a ba. Ka gaya min kar mamanka ta jira ɗamun. To shi kenan, je ka ɗakin nan ko za ka gani akan fridge ka ɗauka, je ka, je ka, je ka.
Wallahi tallahi na rasa me yake damunsa. Wannan wani irin abu ne haka? Allah renin hankalin mutumin nan ya ishe ni. Wannan wani irin wulaƙanci. Ka ji ko? Ka ji wani ɗinsa ko kaga je ka ɗauki ɗansa ka kai masa, ni bana son fitinarsa, ba zan iya da shi ba. Bana son fitina wallahi tallahi, kai masa ɗansa.
A'a sweetheart, ba za a yi haka ba. Ki kwantar da hankalinki yanzu tunda na yi wa Khalifa alkawari bari in je in bashi sweet da chocolate, ni zan je na san yadda zan yi da shi.
Abba! Abba!
Nan da zuwa, bismillah, bismillah.
Ba zama ya kawo ni ba.
Zuwa na in tambaye ka. Yau kwanan ka nawa da auren Aisha?
Ka zauna mu yi magana mana. Ba abu ne na sauri ba, ka zauna mu yi magana.
Look, Abba, kakkare na min hankali. Yau watan kaɗai da kwana 15 da aurenka da Aisha. Ka daina ɗaukan wayata, ka daina zuwa inda nake. To ga na zo da kaina, ka sakar min matata.
Ba na jin hakan zai yiwu.
Me kake nufi da hakan ba zai yiwu ba? Me kake nufi?
Ya kamata ka gane cewa na auri Aisha ne don ganin masifa da yayi ƙoƙarin ka sa kanka. Na aure ta ne don kar ka faɗa ga halaka.
Kaga da Allah ka daina min kwane-kwane. Ka fito ɗoɗar ka faɗa min me kake nufi.
Abin da nake nufi shine ban auri Aisha don in sake ta ba. Na auri Aisha don na aure ta a matsayin matata, kuma tana nan a matsayin matata.
Matattawa? Matattawa? Abba, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baka sakar min matata ba, zan iya kashe ka a wurin nan. Na rantse maka da Allah.
Matarka? Matarka a da kenan. Matata ne kuma aurenta nake, ba zan sake ta ba.
Wallahi sai ka sakar min matata. Ka sakar min matata.
Bilal kenan. Ba za ka taɓa canza halinka ba. Yanzu na san na yi aure, kuma yanzu nake jin daɗin aure. Yanzu na san na samu miji, miji da bai min ihu kuma bai min faɗa. Wallahi tallahi ko da ka kashe Abba, wallahi ba zan iya zaman aure da kai ba.
Aisha, dan Allah ki fahimce ni.
Fahimta? Ai na riga na fahimce ka. Wace fahimta kake jira tsakanin ni da kai? Wallahi tallahi ba zan iya zaman aure da kai ba har abada. Na tsane ka kuma na tsane halinka.
Aisha.
Laifin da na yi ki yafe. Matata sirri na ki haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Matata sirri na ki haƙuri, laifin da na yi ki yafe.
Mutane.